Wajibi ne ma a yi ma shi mai girma shugaban ƙasa godiya akan yadda ya tsare tattalin arzikin Najeriya. Yanzu haka reserve ɗinmu na waje a Bankin Duniya, muna da kuɗi sun kusan dala biliyan 50 wanda suke ajiye saboda ko da ta kwana. Wannan cire tallafin, ai kaga yanzu gwamnatocin jiha, kaga irin kuɗaɗen da suke samu, wanda inda ba a cire ba, ina tabbatar maka irin aikin yanzu da mai girma gwamna ke yi da ba a same shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba magana wai dan na ci ba ne, duk wanda Allah ya ba ni mai goyon baya ne, saboda na san irin wato ci gaban da aka samu da ita wannan jam'iyyar tamu. Ba kuma tun yau muke wannan ƙoƙarin ba na mu ga cewar mutanenmu da al'ummarmu sun samu samun rayuwa sauƙaƙaƙƙa ta hanyar wannan dimokuraɗiyya. Duk wanda ya fito takarar nan, ba wai ga kujerata ba kaɗai, ga sauran kujeru ma dukkansu sun cancanta, ba wanda bai cancanta ba. To amma a matsayinmu na musulmai, shi sasanci ko yaƙi aka yi ƙarshenta sai an koma tebur an yi sasanci.
Amma duk sun guji, wani zai ce kila ce saboda da sun guji kai ka samu dama kake ganin kamar sasancin daidai ne, tunda akwai waɗanda su an yi sasancin amma dai ba su gamsu ba, suna ganin kamar an musu ƙarfa ƙarfa, kawai dai sun yi haƙuri dole.
To ai ka san na shiga zaɓe, na gaya ma har sau huɗu, kuma duk zaɓen da aka yi wanda duk ya ci ba ni jayayya, nan take nake miƙa wuya kuma in ma Allah godiya, kuma in ɗauke shi in ɗaga hannun shi in ce shi ne ya ci zaɓe. Da kwai zaɓen da aka yi a 2019 wanda na tsaya takarar sanata, hatta ballot paper sai da ta ƙara aka ta ƙare, aka je aka ɗauko wata wadda ba ita ba ce, wadda bai kamata a yi zaɓe da ita ba. Amma na yadda, na amince, na ce ai dan a gama duk abin da Allah ya yanke hukunci na yarda da shi. Saboda haka kaga ba magana wai dan na ci ba ne, duk wanda Allah ya ba ni mai goyon baya ne, saboda na san irin wato ci gaban da aka samu da ita wannan jam'iyyar tamu. Ba kuma tun yau muke wannan ƙoƙarin ba na mu ga cewar mutanenmu da al'ummarmu sun samu samun rayuwa sauƙaƙaƙƙa ta hanyar wannan dimokuraɗiyya. Iyakar burinmu kenan.
Rahotanni sun nuna akwai takwarorinka ko kuma takwarorinku da dama, sauran sanatoci a wasu jihohi da sun rasa wannan tikiti, gashi kuma ku kun samu. Ya ka kalli haka?
To a wannan kuma al'amarin Allah ne. Ka san shi Allah Subhanahu wa ta'ala in ya riga ya tsarin shi, to babu wanda ke iya kaucewa daga wannan tsari. Sai dai mu ba su haƙuri akan cewa su ɗauki wannan al'amari, su yadda da al'amarin da Allah ya da hukuncin da Allah ya yanke. Domin dama shi shugabanci, qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u, sai wanda Allah ya so ko ya wakilci jama'a ko kuma ya shugabanci jama'a.
A baya bayan nan ka ba da kayayyaki na empowerment, ma'ana na sana'o'i da sauransu. So wasu na ganin da baka yi wannan empowerment ba haka mai yawa wanda ka kashe kusan rahotanni suna biliyan 1 da wani abu na naira. So wasu na ganin baka yi wannan abu ba sai da ya kasance ba wani wanda zai hamayya da kai a jam'iyyar APC. Wasu na ganin inda akwai wanda za su zo a kara da baka raba waɗannan kaya ba, da ka noƙe. Me za ka ce kan wannan?
To shi dai kamar yadda muka yi hira da kai, in ka tuna, ana gaya maka cewar wannan kyautatawa da kuma projects ina yi, amma ba yadda wasu ke yi ba. Kuma shi wannan al'amari na kyautatawa sai fa in Allah ya baka dama, kuma sai lokacin da Allah ya ce za ka yi. Ba wai don na zama ɗan takara ba ne, dama shiri ne wanda nake da shi, kuma in ka tuna na gaya maka cewa za mu yi. Saboda haka ina shiri, shiri ne wanda kuma ba sai na gaya ma wani ga abin da zan yi ba. Saboda haka abu ne wanda kuma ba ni kaɗai na yi ba, sauran 'yan takarkari abun nan waɗanda suka samu muƙamai, kamar yadda ka ce kowa ya yi irin nashi. Ni kuma yadda Allah kuma ya nufa da kuma damar da Allah ya bani, sai ya kasance na ɗauki ɗan lokaci, domin abu ne wanda sai ka tara, sai ka samu, sannan ka zo ka ba al'umma. To a lokacin da na so in yi, na ga bai kai irin adadin abin da nake buƙata ba, domin ni ƙaramar hukuma 11 gare ni. Da kwai wanda ƙaramar hukuma ɗaya gare zai iya zuwa Duk wata 3 ko 4 ma ya zo ya yi. Amma ni bai yiwuwa in yi irin wannan abun ya kasance ban taɓa kusan wannan ƙananan hukumomin 11 ba da kuma duk bakin gwargwado waɗanda suka yi mamu wahala. Saboda haka ba wani abu ba ne ba. Kuma ina son ka sani, a nan jihar na tsaya takara na faɗi, kuma na yi irin wannan empowerment ɗin wanda na raba mota 10 da kusan mashin 500. To shi kuma can wannan me za a ce?
To yanzu nan gaba ma al'ummar jihar Katsina ko kuma Katsina ta Tsakiya suna sa ran su ƙara sa ran samun irin wannan garaɓasa da
In har Allah ya bani dama ya kuma bani abin da ya kamata, ai al'amari ne na Allah. Ita za mu nema, in Allah ya ba da dama za mu ƙara. In kuma ma Allah ya taimake ni ya bani dama duk wata in yi, wallahi zan yi duk wata. Tunda ai abu ne na al'amari na Allah, sai in ya hore ya buɗe hanya. Kuma ina roƙon Allah ya buɗa mana hanyar da in ta kama duk wata ma in yi wannan.
Distinguish, ya kake kallon nasarar jam'iyyar APC musamman a matakin ƙasa, mu fara da matakin ƙasa?
Insha Allahu za mu yi nasara, domin da kwai abubuwa da yawa wanda mai girma shugaban ƙasa ya yi na gyara tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro, tunda ni chairman ne na tsaro, na san irin kuɗaɗen da ya ba da wanda a baya ba a taɓa ba da su ba. Na san kuma irin kayayyaki na yaƙi wanda aka shiga yarjejeniya da irin ƙasa kamar Turkiyya, kamar ƙasar America, wanda yanzu haka muna da masana da kuma ƙwararru mutanen America wanda suke taya sojojinmu yaƙin wannan yaƙin, wanda kusan kwanan nan ma da kwai wani babban bandit ɓangaren ina ga wajen Sokoto wanda aka kashe, wanda sojojinmu suka kashe bisa ga taimakon mutanen America da kuma ba da saƙonni na ɓoye na tabbatar da inda yake kamin a kai mai hari. So saboda haka da kwai abubuwa da yawa wanda aka yi wanda kuma za mu yi magana a kansu idan lokaci ya yi, a kan lalle ya cancanta a ƙara ba shi dama domin wa'annan abubuwan su tabbata. Sanin kowa ne, ba Najeriya ba, duk duniya cikin hali ake na matsin tattalin arziki. Saboda haka wajibi ne ma a yi ma shi mai girma shugaban ƙasa godiya akan yadda ya tsare tattalin arzikin Najeriya. Yanzu haka reserve ɗinmu na waje a Bankin Duniya muna da kuɗi sun kusan dala biliyan 50 wanda suke ajiye saboda ko da ta kwana.
Da kai maganar tsare tattalin arzikin nan, da sun guji matsayin ku na wakilan al'umma, ba ku jin koke-koken da ake har ku je ku kama shugaban ƙasa na matsin rayuwa da sauransu, ba kwa ji?
Muna ji kuma muna kaiwa.
To amma kuna magana kamar tattalin arziki ya gyaru.
Eh, ai ka san shi gyaruwar tattalin arziki kala biyu ne. Na farko, da kwai alƙaluma wanda ake dubawa wanda suke nuna cewa an samu sauƙi kuma tattalin arziki an hau hanyar yadda za a gyara shi. Kashi na biyu shine wanda za a yi ƙoƙari bayan tattalin arzikin ya samu gyaruwa a ga kuma yadda za a yi a samu abin da za a zo a tallafa ma mutane domin su samu sauƙin rayuwa. Wannan kashi na biyun kusan shine layin da in Allah ya so mai girma shugaban ƙasa yake ciki. Domin da kwai abubuwa da yawa wanda suka faru a lokacin da ya shigo mulki. Misali, tallafin mai da ya ɗauke ya kasance 'yan mutane kaɗan ne ke amfani da wannan tallafin mai wanda da gwamnati ke badawa, musamman waɗanda ke shigo da mai a ƙasar nan. Abin da aka yi la'akari da shi shine za ka ga mutum ya shigo da tankan mai guda ɗaya, sai ya zo ya haɗu da mutanen NNPC ya ce tankan mai 10 ya kawo. Saboda haka sai ka ga kuɗin da za a bashi ya yi linka sau 10 ga abin da ya kawo. Kuma wannan NNPC wadda take ita ce ma'aikata wadda gwamnati ta kafa domin ta kula da wannan, kaga in aka haɗa kai da su aka yi wannan, ba inda za a yi shugaban ƙasa ko gwamnati ta san ga abin da aka yi.
To amma wasu suna ganin haka, wasu na ganin
Da aka gano wannan, shi ya sanya aka ga cewa in aka ci gaba da ba da wannan kuɗi, da wajen biliyan 10 ake ba da, ya koma biliyan 20, ya kai biliyan 100. A lokacin Jonathan wajen biliyan 400, 500 ake biya. To kaga bai yiwuwa ƙasa ka hidda biliyan 500 ko kusan biliyan 600 daga budget ka miƙa ma wasu mutum 10 ko 15, bayan alhali al'umma ba za a iya musu aikin da ya kamata ba. Ina son in sanar da kai, Allah ya ji ƙan marigayi shugaban ƙasa A shekara 2009, ni shaida ne, kamin Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya gaya mamu ya ce wajibi ne in Allah ya ba shi dama ya ci zaɓe 2011 sai ya cire wannan subsidy ɗin. Ni shaida ne kuma Allah ya sani.
Shi marigayi Malam Umar Musa?
Babu shakka. Shi yasa an ce marigayi shugaban ƙasa, ni shaida ne. Shi kanshi ya ce zai cire wannan tallafin man, saboda ya ce gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan wa'annan kuɗaɗen ba.
To amma kila baka ganin kila shi yayi tunani 'yan ƙasa za su shiga wuya, shi yasa bai cire ba har Allah ɗoransa.
To tunda yanzu na gaya maka ya ce sai an cire shi, ai kaga kenan da Allah ya ba shi dama yana rayan da zai cire shi.
To amma da sun guji kowa fa abin da yake kallo lokacin da ba a cire tallafin man nan ba da ake faɗin wasu tsirari na amfani da shi, amma lokacin 'yan ƙasa fa sun fi samun sauƙi, saboda tunda aka cire shi yanzu zaka ga kowa kuka yake, abubuwa duka suka canza na rayuwa.
To ƙasa kamar yadda ka ce, in ka lura wannan cire tallafin, ai kaga yanzu gwamnatocin jiha kaga irin kuɗaɗen da suke samu, wanda inda ba a cire ba ina tabbatar maka irin aikin yanzu da mai girma gwamna ke yi da ba a same shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ka ji ma ga shi kan shi wasu gwamnoni na baya wanda suka wuce, yawancinsu har suke hiɗi, kamar yanzu Senate President ɗinmu ya sha hiɗi ya ce shi da a ce yanzu ya yi gwamna da ya yi aiki fiye da aikin da ya yi.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda na gaya maka, gyara ne, kuma gyara shi sai a hankali. Kuma magana ce ake ta ƙasa, miliyan 200 da wani abu muke magana. Bai yiwuwa kowa a yi mashi abin da ya kamata. Kuɗaɗen nan ƙaruwa muke, tattalin arzikin shi kanshi raguwa yake. Amma dole ne ake dabaru na hikima na zamani ta yadda za a yi a tallafa ma al'umma. Zan baka misali na cikin ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa yake yanzu, kamar 'yan makaranta. Kowa ya sani yanzu da kwai kuɗaɗe da ake basu, banda biya masu kuɗin makaranta ma har ɗan allowance ake basu. Ka je ka tambaye su za su gaya maka. Wannan na ɗaya daga cikin rarar da aka samu na wannan tallafin da aka cire. Da kwai hanya yanzu wadda ake yi daga Lagos zuwa Sokoto wadda za ta bunƙasa noma. A wannan hanyar da ake yi da kwai dam dam ya fi 70 wanda hanyar za ta ratsa a wurin shi, wanda ka ga noman rani zai bunƙasa. Kuma hanyar nan daga Sokoto za a yi ta abin da ya kai har zuwa Lagos. Wannan duk ayyuka ne wanda inda ba a cire wannan kuɗin man ba, ba za a samu wannan kuɗaɗen ba.
Yanzu su al'ummar
So muna ga a hankali a hankali in Allah ya so sauƙi zai zo cikin ikon Allah, cikin yardar Allah.
Yanzu idan Allah ya sake baka dama ka koma wannan kujera, me al'ummar Katsina ta Tsakiya za su ƙara tsammani daga gare ka?
In Allah ya so zan ƙara ba da ƙaimi ga yi musu wakilci da kai kokensu, tunda wannan shine babban aiki na wanda suka sa ni. In kai kokensu kamar yadda nake kaiwa a majalisa, musamman abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi kuma tattalin arziki da kuma yadda za su samu abubuwa wanda za su sa rayuwar kowa ta yi sauƙi. Wannan shine aikina. Sauran kuma aiki magana ce ta ƙoƙarin a kyautata ma mutane bakin ƙarfin da Allah ya bani. Amma ina tabbatar masu in Allah ya so zan ƙara ba da ƙaimi a kan wakilci a gare su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.